الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. أما بعد، ‘yan uwa masu sauraronmu da kallonmu a ko'ina a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan, kamar yadda kuke gani, a tattaunawa ce ƙarƙashin ƙungiyar ɗalibai 'yan Najeriya masu karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, wanda suka zo daga jihohin arewacin Najeriya domin tattauna batutuwa da suka shafi samun wajajen zama, guraren zama na karatu a jami'o'in Saudiya baki ɗaya, wanda kamar yadda a kwanakin nan za a ga bidiyo ya yi yawo na babban malaminmu kuma yayanmu Dr. Yahaya Maina Saleh, wanda shi ne tsohon shugaban Najeriya ko kuma shugaban ɗaliban Najeriya masu karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, kan wani waje da ya halatta, wanda mutane sun yi ta tambaya kan me ya je yi, sannan kuma me aka gudanar. To wannan yasa a wannan ittihadi ko wannan ƙungiya ta shirya wannan zama domin jin batu kan wannan taro da ya halatta. To da farko dai, kamar yadda na faɗa, tare da ni akwai Dr. Yahaya Maina Salih, tsohon shugaban ɗaliban Najeriya da suke karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, wanda kuma shine ya halarci wannan taron. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko malam, za mu ji shi wannan taro da ka halatta wanda ya yaɗu sosai. Shin wata jiha ce ta tsara shi, bi ma'ana jami'a ce ta tsara shi, ko kuma ƙasar nan ce ƙarƙashin wizara, ƙarƙashin bi ma'ana ministry wanda take kula da ilimi ta tsara shi, ko kuma dai abin yake?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa Sheikh Jibril, ka arrafa ni, kai kuma baka arrafa kanka ba. Sheikh Jibril Ahmad dai shine shugaban ɗaliban Arewa a nan Jami'ar Musulunci ta Madina. Kuma su suka nemi mu yi wannan tattaunawar, la'alla mu amsa mafi yawan tambayoyin da ɗalibai suke yi akan samun gurbin karatu a nan makarantun wannan ƙasa mai albarka, wato ƙasar Saudiya. Allah maɗaukin sarki muke fata yi mana jagora. Farko zan ba da haƙuri a wannan bidiyon na mafi yawan tambayoyin da aka turo mu, musamman wanda suka yi ta magana alal khas. Ina ga wasiku sun kai 200 ko wani abu makamancin haka, wanda wasu ban ma iya buɗe su ba, wasu na buɗe ban iya yin reply ba. Sai dai a yi haƙuri, abubuwan ne suke da yawa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan taro, Sheikh Jibril da 'yan uwa da ke sauraron mu ko suke kallon mu a wannan tasha, wannan taro da aka je taro ne da Wazaratu Ta'lim, wato Ministry of Education ta Saudiya, ta shirya shi domin gabatar da sabon website ɗinta ko kuma sabon shirinta, wato project na ɗaukan ɗaliban ƙasashen waje a wannan jami'o'in ƙasar baki ɗaya, wanda sun haɗa da jami'o'i na gwamnati da kuma jami'o'i masu zaman kansu gaba ɗaya. Wannan shine maksudin taron. Da yawa suna zaton ko launching ɗin project ɗin aka yi ko kuma website ɗin da suka buɗe akan project ɗin, wanda ba haka ba ne. An yi launching ɗin shirin kuma an yi launching ɗin website ɗin tun bara. Tun bara suka yi wannan. To amma sai ya zamana dai akwai ƙarancin fahimtar abubuwan da ake nufi tsakaninsu da jami'o'in da kuma tsakanin jami'o'i da kuma tsakanin su masu neman application ɗin ma da sauransu. Musamman za a ga wata jami'a ta buɗe website ɗinta ta ce ku kaddama, sannan ga sunan jami'ar hallau a mauƙi'in wazara, can ma ana so ka kaddama. To wannan sai ke rikitar da mutane. To shi yasa sai suka yi wannan taron, sunansa Multakas Sufara. Sun gayyaci kusan dukkan ambassadors na ƙasashen waje da ke cikin mamlaka, duk an gayyace su. Sannan an gayyaci dukkan jami'o'in mamlaka.
public da private, duka an gayyace su su halarci wannan taro. Jami'ar mu mai albarka ita ma an gayyace ta, duk da ni na tafi ba a ƙarƙashin jami'a ba ne, ƙarƙashin wazarar ne kai tsaye. Suka nemi wanda zai wakilci, duk da jami'a ce ta ba da sunana, wanda zai wakilci harshen Hausa. Shine na halarta, sannan ita ma jami'a ta halarta. An nemi kowace jami'a ta zo da shugabannin ɓangaren ɗaukan ɗalibai dauliyin, wanda mu ma jami'ar mu asalin shi wakil ɗin ne ma, wakil kabul tullabul minah, shi da kanshi ya halarta da wasu ma'aikatansa. Sannan shugaban jami'ar mu da kanshi ya halarci taron da dai wasu muƙarrabai. Sannan sun tafi da wasu ɗalibai ma, domin an nemi kowace jami'a ta zo da samfurin ɗalibai na ƙasashen waje, wato tullabul dauliyin, ta je da su wurin. Da kuma duka sun je, alhamdulillah. Mun je kuma taro ya yi taro. Jami'o'i duka sun halarta, ban jin akwai jami'ar da bata halarta ba. Sannan ambassadors mafi yawan sun halarta, ciki da ambassador mu na Najeriya, Ambassador Yahaya Lawan, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda mun haɗu da shi, tare da shi ma muka yi yawo a asalin ajniha na jami'o'i bayan an gama asalin taron da aka je wurin. Mun taron da aka yi gaba ɗaya bai fi minti 40 ba. Ka san yanayin taron Larabawa.
Sosai, haka yake.
Da kawai taro ne aka karanta national anthem, shi Minister of Education ya zo ya yi jawabinsa, shi kenan aka tashi a taro. Kama su jami'o'i ɓangarorinsu ya daɗe har a zahar tun safe domin bayyana abubuwan da jami'o'i suke kunshe da shi da kuma tambayoyin da za su amsa da sauransu. Wannan lokacin ne ma na yi tunanin ya kamata in nemi ƙarin haske da tambayoyi daga mutane idan akwai. Yasa na yi wannan rubutu a groups, na ce inda wasu tambayoyi a turo, inda kuma bayan an tura a groups kuma hallau an yi ta turo min a private. Almuhim dai za mu amsa mafi yawan su a yanzu insha Allah.
Insha Allah ta'ala.
Wannan dai a taƙaice shine abin da ya shafi taron. Kuma alhamdulillah na tattambayi wasu abubuwa da ke da alaƙa da wannan waɗanda ban sani ba, kuma an fayyace su. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace.